Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Rayuwar Khadija, wanda marubuciya Ummu Fu'ad ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ɗakin Momi ya nufa har zai fara knocking komai ya tuna oho ya fasa ya zo ya shiga mota. Direba ya shiga shi ma suka nufi asibiti. Salma na zaune ita da Inna Jamila suna saƙa da warwara. Salma na cewa, "Inna, zuwa zan yi ne ta dukan ƙofar, ke kuma ki rufe jikinki kamar ba ki da lafiya. Kin ga yana buɗewa sai na rushe da kuka na ce ga ki nan ba lafiya. Ai dolensa ya zo ya kai ki asibiti. Wayyo, tuntuni mun kasa tsaida magana, yi maza ki tashi ki yi ta dubawa har ki gano gefen da suke. Don wannan gida girma gare shi, gashi kusan iri ɗaya." Salma na fitowa Inna Jamila ta rufe jiki tana rawar ɗari har da tauna haƙora. Mai gadi ya hango mutum ya dalla mata torchlight, ai ko ta luluƙo masa ashar sai da ya ji kamar saukar aradu. Tuba nake, ki yi haƙuri, aikina ne lura da gidan nan, ban san cewa Hajiya ba ce. Na ji, oya nuna min gefen Muhsin. Ai Hajiya sun fita shi da abokinsa, amma fa kamar ba lafiya. Me ka ce? Waye ba lafiyar, shi ko wa? Gaskiya ina tunanin shi ɗin ne. Ka san asibitinsa? Don na san nan za su kai sa. Eh, na sani, sai dai key ɗin motar guda ɗaya ne a hannuna, oga ya amshi sauran kaf ya kyautar, shi ne ni ma na samu tawa. Ai wannan Khadijan ta masa rana. Yasin oga na mutuwarsa dala ni ban tambaye ka ba, fito da motar mu tafi. Sha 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 kawai. Godiya nake Hajiya. Suna shiga asibitin suka tarar su Daddy, Momi sai kuka take yi. Tana cewa don Allah ku ƙara dubawa sun iso. Salma na jin ƙamshin asibiti ta ji cikinta na murɗawa sai amai. Ta rinƙa kwarara amai a gurin. Amai Salma take yi sosai tun tana yi a zaune har sai da ta faɗo ƙasa tana kwararawa. Ita dai Tuni Dr. Marwan ya sa wasu nurses guda biyu suka shigar da ita. Drip suka sa mata kafin wani daga lab ya zo ya ɗibi jininta, da dukkan alamu test zai mata. Alhaji Yakubu Daddyn Muhsin ya shiga cikin emergency ɗin da sauri sanadiyyar kiran da wata nurse ta musu. Tana cewa Muhsin ya yi motsi. Alhamdulillah likitocin musulmai suke faɗi. Fatihu kuwa shi ma yana gode wa Ubangijinsa. Ni kaina na yi farin cikin dawowar ɗan Alhaji Yakubu tilo ɗaya. Taimakon gaggawa suke ba shi, cikin ikon Allah suka ɗaure masa karayar da ya yi a hannunsa na dama da ƙafarsa na hagu. Sai sauran ciwukan da ya ji. Tashin hankalin har a wannan lokacin Khadija shiru. Lokacin da aka fara kiraye-kirayen sallar asuba dukkanin musulmai suka yi hanzarin zuwa masjid a lokacin. Blood aka sa wa Muhsin don kuwa ƙirjinsa ne kawai ke harbawa amma duk sassan jikinsa ba sa motsi. Bayan sun dawo daga masallaci Dr. Marwan ya shiga gurin Salma ya ce, "Madam, yaushe rabonki da ki ga period?" Wani wulaƙantaccen kallo ta fara wurga masa sai da ta ɗauki kusan mintuna 20 ba tare da ta ba shi amsa ba ya gaji ya ce, "Salma, da ke nake kika share ni." A yatsune ta ce, "Oho, ni dai faɗa min abin da ke damuna." Ba don halinki ba kina ɗauke da ciki, kuma don Allah ki kula sosai da cikin nan don wallahi akan wannan cikin oga na iya ɓatawa da kowa. Bari na yi miki scanning mu ga ko wata nawa ne. Ciki? Ka ce, hmm. Dija hmm hmm. Shiru yana nazarin Salma ko dai hauka ta fara. Murmushi ya yi mata scanning yana gamawa ya bar mata ɗakin. Ta koma kan gado ta zauna tana murmushin mugunta tare da saƙe-saƙe. Khadija da ke kwance ta fara motsi bakinta na furta Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu. A lokaci ɗaya bakinsu ya buɗe, Muhsin sai faɗi yake yi wayyo kaina, wayyo kaina. Doctors ɗin da ke kansa sai baki suke bashi. Dr. Bashir ya yi matuƙar firgita da irin kallon da Muhsin ke musu na rashin sani. Ya Rabbi, ya ce tare da dafe kansa. Allah ya sa ba abin da yake tunani ba ne a kan ogansa. Da sauri suka yi kanta suna mata sannu doctors. Doctors suka duƙufa a kanta sai dai alhamdulillah babu komai sai buguwa tare da raunukan da ta ji.
Kallon Dr. Marwan take ta fara magana, ina Yaya Muhsin yake? Yana nan lafiyarsa ƙalau. Wankin ciwon suka mata da ta yi. Ta yi kuka sosai saboda raɗaɗin da take ji a jikin nata. Ya Muhsin, na gode, ka ga yanzu ba sai na sha wani wahala ba. Aiki kawai zan fitar da su na fara yi. Ta kama hanya za ta shiga kicin, ya ƙara kiranta. Juyowa ta ta kalle shi ya ce, ina son ki Khadija na, ina ƙaunar ki Khadija na. Allah ya bani lafiya na nuna miki irin ƙaunar da nake miki. Turo baki dai ta ce, a haka ba za ka nuna min ba ne sai ka samu lafiya? Wai ma ni tukunna ya Muhsin dan Allah ka ƙyale ni na yi aikin nan mana. Ko na ƙyale ki amma ki bani wani abu da zan sha man. Ya faɗa, to faɗi yanzu me kake buƙata na kawo maka? Abin da duk kike so ki buɗe fridge ki kawo min. Kin san zaɓin ki shine nawa my princess. Ta ce Ni dai zaɓi na kunun aya ne, dan ina so in na gama wannan dambun na haɗa kunun aya na ajiye shi a cikin freezer. Dan na ga yana kamawa ƙanƙara sosai idan na yi na ajiye. Zan rinƙa ɗauka kawai ina sha. Ba na son shan wani kayan kwalba da wannan na kwalin. Ka je kai ta ɗura ma cikinka cuta ba ka sani ba. Gwara ka sha mai amfani. Murmushi ya ce, to ni ma ki kawo min kowanne zan sha, amma yanzu ƙishi nake ji kuma dambun nan yayi yayi na matsu na fara cin girkin masoyiyata. Hmm, ta ce. Ta ajiye masa kofi a gabansa ta tsiyaye masa drinks ɗin sannan ta kai bakinsa. Yana karɓa da gangan yayi kamar ya ƙware ya fara tari cikin tashin hankali. Ta fara dafa ƙirjinsa tana faɗin, ya Muhsin lafiya, me ya same ka? Ƙwarewa ka yi? Ido ya ɗago yana kallon ta ya ce, Khadija ashe kina so na? Turo baki ta ce, so kuma? Dan Allah ka bar wannan ya ishe ka. Ko na ƙara maka? Ya isa, je ki ki aikin ki. Kar Salma ta gaji tana jira. Ba na son a bar mai ciki ta kasance tana faman jiran abin da take so ko? Ko dai take away za mu siyo mata na dambu. Kallonsa Khadija ta ce, ka bari kar na wajen ya zo bai mata ba. Gwara dai ne mata ɗin, kar ka damu, mai gadi ya kawo ɓarzazziyar shinkafa, don haka yanzun nan zan ɗora da izinin Allah. Juyawa ta ta koma kicin ta fara haɗa dambun. Cikin ƙanƙanin lokaci dambu ya haɗu sai ƙamshi yake yi. Fitowa ta ta ajiye wa Muhsin nashi a kula ta ce masa, ina zuwa, bari na je na dawo sai na baka ko? Bari na kai ma Anty Salma. To shi kenan, ki gaishe ta don Allah, ki ce ina gaishe ta sosai. Ƙofar ɗakin Salma ta nufa ta yi sallama ya kai baki. Ta yi kusan sau huɗu kafin Salma ta amsa da ƙyar. Yanzu Khadija tuntuni abincin nan bai nuna ba. Wallahi tallahi ina ta jiran ki har ya fitar min a rai. Ni kwata-kwata ma bata ƙarasa maganar ta ba ta riƙe maƙoshinta alamun amai na taso mata. Da sauri ta shiga toilet, Khadija ta bi bayanta, tana bin bayanta. Ta je ta ga kakari kawai take yi, ba wani aman da ya fito. Ta ce, subhanallah Anty Salma, ƙamshin abincin ne ya tada miki zuciya haka? Ga shi aman bai zo ba. Kallon ta Salma ta yi ta ce, ni kaɗai na san yadda yake galabaitar da ni cikin nan. Don Allah ki fita da wannan dambun, ba na son dambun. Alale nake son ci. Ta ce, to shi kenan. Ko a siyo miki? Wani kallo Salma ta ma Khadija wanda bata fahimci abin da take nufi ba. Ta ce, ba na son a siyo min don Allah ki min Khadija. Yanzun ki kawo min. To shi kenan Anty Salma. Amma zan ba ya Muhsin abincin ne yanzun, ya kenan? To ya zan yi da ke? Ki ba shi abincin ki min, idan lokaci ya ƙure fa shi ma zai iya fita a raina, ke ma kin sani. Sannan kuma ki faɗa ma Muhsin ya sa a min order ɗin goruba, magarya da kuma aduwa, so nake buƙata. So nake yi na yi ta sawa a bakina. Murmushi Khadija ta ce, an gama Anty Salma, mu dai ki kula da bebinmu. Dan ba abin da muka fi so sama da wannan bebin. Dan ni ina da son yara, Allah bai sa na samu ƙanne ba. Don haka ki kular min da bebinmu. Yanzu akwai abin da kike so na miki kafin na tafi? Ɗan yatsuna fuska Salma ta ce, Ɗan ɗaga ni ki gyara kan gadon nan sai ki tafi. Murmushi Khadija ta ta kamo ta ta zaunar da ita akan three-seater da ke ɗakin sannan ta gyara kan gadon. Bayan ta gama gyara kan gadon ne ta juya za ta tafi har sai da Salma ta tabbatar Khadija ta bar falon sosai.
Kafin ta ƙwalla mata kira, da sauri Khadija ta dawo. Har da buge ƙafarta a ƙofar falo, wanda hakan ya yi sanadiyyar fashewar ɗan yatsanta yana jini. Cikin jin zafi da ciza leɓe ta sa hannu ta goge jini. Ta tako ta ce, "Anty Salma, ga ni." Kallon ɗan yatsan da Salma ta yi a hankali, cikin zuciyarta take faɗin, "Kaɗan ma kika gani yarinya." Cewa ta yi, "Kunna min TV, daga nan ki miƙo min remote, ina so na yi kallo ko zai ɗebe min kewa." To, ta ce. Ta shiga duk da hannunta da ta sa ta ɗan tare jinin, hakan bai hana shi shiga ba. Tana zuwa ba ta remote ɗin, Salma ta dubi tiles ɗin da ta ɓata ta ce, "Khadija, kin fa ɓata tiles ɗin nan. Ya kenan yanzu?" "Zan share, Anty Salma, bari in ɗan wanke ƙafar tawa." "Anty Salma, ko kina da wani ɗan ƙyalle?" A yatsune Salma ta nuna mata ɗan ƙyallen da ke gefen mirror ɗinta ta ce, "Ya miki wancan gyalen, ki ɗora a ƙafarki sai ki goge, don Allah ki yi mopping da kyau. Ba na son ƙarni, ni kaɗai na san ya nake ji. Ki yi haƙuri Anty Salma, ba laifina ba ne. Ina sauri na zo na ji kiranki, kar ya zamanto na ɓata lokaci. Har abin da nake so ya fita a kanki, shi ya sa ki yi haƙuri don Allah. Insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba. To a kiyaye gaba, Salma. Salma ta faɗa. Khadija ta sa tana tsuma ta ɗaure ƙafar, ta sa tsumma ta ɗaure ƙafarta ta goge gurin. Sai da ta gama ta ɗauki dambun da ta zo da shi a kula ta fita. Tana fita Muhsin ya kalle ta ya ce, "Dija na, yunwa nake ji sosai, ba ki ji yadda nake jin yunwa ba. Kin bar ni kaɗai." Murmushi ta yi masa ta ce, "Sorry ranka ya daɗe, ka yi haƙuri don Allah. Ga ni nan in zuba abincin in baka ko?" Murmushi ya yi tare da ɗaga mata kai alamun i. Ta buɗe kula ta zuba abincin a plate, ƙamshin da ya daki hancinsa ya yi sanadiyyar saka shi lumshe ido. Ya matso leɓɓan bakinsa alamun yana so ya ji daddaɗan ƙamshin cikin bakinsa. Kallonsa ta yi, ita ma ta yi murmushi, ta ɗauki cokali ta dinga ba su abincin a baki. A hankali a hankali har ya ƙoshi, sannan ta ba shi ruwa ya sha. Ɗaukan tissue ta ta goge masa bakinsa, bayan ta gama ta kalle shi ta ce, "Tom, Anty Salma tana so in dafa mata alale." Da sauri Muhsin ya juya ya kalle ta ya ce, "Alale kuma take so? A'a, bari na kira Hajiya ta sa a mata alalen a kawo mata. Inji ce ke Khadija? Ta yaya za ki dinga aiki haka? A'a, ba zai yiwu ba. Zauna ki ci abincinki. Ɗauki wayata ki dialing number Hajiya yanzun. Ki sa min a kunne." Wayarsa ta ɗauko kamar yadda ya umarce ta, ta yi dialing number mominsa. Ta sa masa a kunne. Gaisawa suka yi, bayan sun gama ya umarce su a dafa ma Salma alale take son ci, sannan ta kashe wayar ta zauna. "To zuba abincin ki ci," ya faɗa yana kallon Khadija. Ta zuba ta fara ci, sai da ta ci sosai sannan ta ce, "Ya Muhsin, na ƙoshi. Bari na je wajen Anty Salma in akwai wani abin da za a yi mata." "A'a, tun da dai ba ta kira ki ba, ƙyale ta, ki zauna ki taya ni hira. Yanzu kin san me yake kama ni? Ina so na ɗan miƙe bayana na kwanta. Ki kai ni ɗaki to," ta ce sannan ta kira shi. Taimaka masa ta yi da ƙyar ta kwantar da shi a kan gadon, har za ta fita ya ce, "Khadija, zo mana." Kallonsa ta ce, "Gaskiya ya Muhsin, zan tattara kwanukan nan ne na wanke. Kar mu bar kwanuka da datti." Girgiza kai ya yi. Salama girgiza kai ya yi alamar bai yarda ba, cikin shagwaɓa ya ce, "Zan yi kuka wallahi in baki dawo ba, zan yi kuka. Saboda kin ga ba mamana da babana a gidan nan shi yasa kike cutar da ni." Zaro ido ta yi tare da dafe ƙirjinta ta ce, "Cutar da kai kuma? Me yasa za ka ce ina cutar da kai? Me na maka?" "Kina hana ni jin ɗumin kayana. Don Allah ki bari yau na ji ɗuminsu, na shaƙi ƙamshinsu." Wani irin kallo Khadija ta bi shi da shi ta nufi wardrobe, tana buɗewa ta kwashe kayansa. Ta zuba masa a daidai ƙirjinsa ta ce, "Ka yi haƙuri ya Muhsin, ga kayanka nan ka ji? Ga kayanka nan ka ji ƙamshinsu har gobe." Da wayar Muhsin da ke ringing ya hana ta ƙarasa maganar. Number Salma ta gani, tana ɗagawa Salma ta ce, "Khadija, amai ne a kan gadona. Don Allah ki zo, ya dame ni da ƙarni." Lumshe ido ya cike da shauƙin son jin matarsa a jikinsa ya ce, "Princess, wane ne ya kira? Na ga annurin fuskarki ya sauya." "Sahibata, don Allah matso kusa ki gaya min, kar ki ɓata min kyakkyawar fuskarki. Kin san murmushinki kaɗai ke haskaka min cikin gidana.
Taho ko rungume ni ki don Allah. Wallahi ba ni da lafiya, dauriya kawai nake, na ƙi. Ta faɗa tana ɗaga kafaɗa kamar ƙaramar yarinya. A hankali ta taka zuwa bakin gadon ta zauna, kallon ta yayi da ya ga ta yi kalar tausayi. Shi ma ya turo baki yana kukan shagwaɓa. Da sauri ta juya. Menene kuma yaya Muhsin? Ke ce? Ni kuma i. Kina ɓata min beautiful face ɗinki ba tare da kin sanar. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.